Ka san wani shiri da aka ɗauko? Wallahi ga wata guguwa ce ta taso. Idan 'yan Izala suka yi ba su yi wasa ba, ko kuma waɗanda suke kiran kansu Ahlus Sunna, to rugujewansu ya zo. Wallahi kuwa. Bari in gaya muku ku ji, ba wani ɓoyo-ɓoyo. Kuma wannan da shi aka ruguza mutane da yawa 'yan baya, shine taqarubul adiyan. 'Yan Shi'a ma sun gwada shi kuma sun ci nasara a karnoni da dama, taqarubul adiyan. Yanzu ɗan rasul jarima yana nan yana yawo akan an ba shi wani mukami na wai sasanta musulmin Najeriya. Ya je wajen Bala Lau, sun ɗauki hoto har sun yi wa'azi a Misau tare. Ɗan ɗariƙa fa ya je wajen Abdulwahab, sun ɗauki hoto tare, na gani. Ko gane ba ne? Yanzu yana bin su ne. To idan aka riga kuma idan aka haɗu, to shikenan, kaga sauran ayi wa'azi akan bid'an ɗariƙa kuma babu shi. Babu shi. Kuma dama irin wannan tarayyan kusantan dama daga kowa da suna daɗi ba, dama su 'yan ɗariƙa bid'a suna nan suna kan nasu, su ba za su sauka ba. To ku ne yanzu kalmomin da kuke faɗa ba su so, kuna ce musu 'yan bid'a mushrikai. To yanzu a yi sassauci a janye su. To yanzu abin da ake kenan, in kuka duba da ku ana ta sakawa, yana ta zuwa yana ɗaukan hoto da su. Na ce maka hatta wa'azin Misau da Izala ta yi da shi aka yi a gurin. Ɗan ɗariƙa ya zo wa'azin Izala, kai ba ka tambayi kanka. Ko ba ka tambayi kanka ba? To yanzu wani abu makircin da aka ɗauko kenan, kuma 'yan Izala sun yarda da shi. Yanzu ma wai za su yi wa'azi ma na haɗin kai. Eh, za su yi, za su yi, za su yi, za su yi. Interfaith ne, ai duk ɗan ɗariƙa, duk 'yan ɗariƙa dama suna kan interfaith. Duk wani ɗan bidi'a ɗan interfaith ne. Duk ɗan bidi'an ka sami, to yanzu shine Izala aka shigo mata nan, kuma shugabannin ku kuma sun karɓa, suna ta ɗaukan hoto. Shine Izala aka shigo mata nan, kuma shugabannin ku kuma sun karɓa, suna ta ɗaukan hoto. Kaga hoton ma na farko tukuna ka san haramun ne. To balle kuma ka ɗauka da ɗan bidi'a. Kuma wanda ya fito jikin wajen ra'asul jarima. Kuma shine kake, kuma magoya bayanka suna kallo. To ka san abin da zai faru? Abin da aka yi wa Ali ibn Abi Talib ne shine zai faru. Shi yasa amfanin karanta tarihi, history, yana da kyau. Lokacin da ake yaƙi tsakanin Ali ibn Abi Talib da Muawiya, Allah sai bai ma Ali ibn Abi Talib cin nasara. Aka yi biji-biji wa sojojin Muawiya, ya rage saura kaɗan a gama da su. Sai Amr ibn As ya shawarci Muawiya, ya ce akwai wani abin da za mu yi, in mun yi shi za mu ci nasara. Duk yadda Ali ibn Abi Talib ya ɗauka, duk wanda ya ɗauka faɗuwansa ne, mu muka ci nasara. Ko ta wanne ya ɗauka ce option ɗaya kawai za mu yi, shine mu ɗaga Qur'ani, mu ci a zo ya mana hukunci, a bar yaƙi. Ɗaga Qur'anin nan, wasu za su aje takwabin su ce ba za su yaƙi wanda ya ɗaga Qur'ani ba, wasu kuma za su ce a ci gaba. Kun ga abin da aka yi kuma haka ne. Ya ce in mun yi haka, duk wanda aka ɗauka mu nasarar mu ne, an rage masa ƙarfi. Dole da a rabu kashi biyu. Muna ɗaga Ƙur'anin nan mu ce a zo mana hukunci, ajiye makami. To wasu za su ajiye, wasu ba za su ajiye wa magoya, kuma haka aka yi. Aka zo aka ɗaga Ƙur'ani cewa a daina yaƙi. Ali bin Abi Talib a farko ya ce a'a, ba za a daina ba, sai mun gama yaƙin, in ya so mu zo Ƙur'ani ya mana hukunci. Sai wasu daga ɓangaren Ali bin Abi suka ce a su ba za su yaƙi wanda ya ɗaga Ƙur'ani ba. To kaga Ali ya samu, kaga ya samu cikas, ko gani ba, ya kaga makirci ya ci shi ko? Suka ce a'a, su yara su yaƙi wanda ya ɗaga Ƙur'ani. A ɓangaren Ali bin Abi, wasu kuma suka ce a'a, suka bi ra'ayin Ali bin Abi Talib. Daga nan aka samu Khawarij. Suka ware, suka ce Ali bin Abi Talib ya kafurta. Suka kama yaƙansa ba. Suka ce yaƙi hukuncin Allah, ya sa mutane su yi hukunci. Ka san da aka ce a dakatar da yaƙi, sai aka ce to a naɗa kowane ɓangaren Muawiya da ɓangaren Ali a zauna a yi zaman sulhu. To wannan masu zaman sulhu shine aka ce wa Ali bin Abi Talib ya bar Qur'ani, ya yadda mutane kenan su yi hukunci, zaka shi kafiri ne shi. Kun ga matsalar ko? Kaga ita ce fitina har yau ga ta nan, akwai 'yan Khawarij har yau tana nan, ko gani ba ne, tun da kan Ali bin Abi Talib ɗin nan. Aka raba masa al'umma biyu, da wanda suke da ci gaba da yaƙi da wanda ba su yadda ba, akan kawai da aka ɗaga Qur'ani, ko gani ba ne. To yanzu wannan sai ya sake raba Izala, ya ta raba kashi biyu. To waɗansu ba za su yadda da wannan sulhun ba, wasu ba za su yadda ba. Kaga ta rabu kashi biyu. Wa ci nasara? Wai wa ci nasara? Su 'yan ɗariƙan da suka kawo wannan makircin na sulhun su ne. Su za su ci nasara. Tabbas sai Izala ta sake kasuwa. Wasu za su yadda, wasu ba su yadda ba, sai yaƙi kuma ya koma tsakaninsu. 'Yan sulhu da 'yan wanda ba su a yi sulhu. Da haka wannan makirci ne babba. Ko Izala ta gane ko bata gane, mu dai mun haska ta. Ko ta gane ko bata gane ba, makirci ne.
Yawa, zaman sa musu lafiya kawai, lakum dinukum waliya dini. In kana so mu tafi bar bid'an ka, bar dariƙan ka, zo sai mu tafi rungume ka hannu biyu. Amma kana riƙe da bid'ar ka da nan shekara da shekaru nake faɗa baka batta ba, dan munafurci ka biyo mun ta kaso sulhu sulhu a gidan wace uwar sulhu akan ni in bar taba bid'a, in bar taba shirka, in bar kira zuwa ga sunna. Haka manzon Allah yayi, haka manzon Allah yayi. A to dama izala kai kusan ƙarshen ta ya zo din, ai haka ne dama, saboda son zuciyar shugabanninta, shugabannin son duniya da abin su ne kawo musu, su ne in suka yi wasa ma siyasa ma ta kawo ƙarshen su. Siyasan nan da kake gani, wala yi izala ta yi wasa sai izala ta kawo ƙarshen ta a Najeriya. Kamar da mu nan a nan Bauchi akwai ƙungiyoyin da siyasa ta kawo ƙarshen su. Baka jin sai sun mutu, yan siyasa suka kai suka baro su. Wane ne? Ina Shura, ina Shabab? Da irin harraka abin da suke a garin nan, ko gwamnati suka yi magana gwamnati tana ji. Yanzu babu, yan siyasa sun sa su a jihunsu. To izala ma ƙarshen ta haka ne, ƙarshen ta ko bayan ranmu za ku gani, za ku gani. Matukan bata canja ba, to za ku neme ta ku rasa. Yawa, dama ƙungiyar ma yin ƙungiyar ma biɗa ce, yake ta tafi. Ba ta je ta waje ta yawa ta je. Malam, bismillah.
Wannan hoton da na gani da aka ɗauka a
Wannan hoton da ka gani aka ɗauka a Misau.
Sai dai comment.
Sai kai comment.
Sai na ce wannan haɗin baki ne.
Wannan haɗin baki ne.
Wallahi wanda suka biyo bayana
Da zagi, da zagi.
Cewa in dan faɗi alheri ko a ko faɗi
Alheri ko kai shiru. Oh, wannan sharri ne to ka gani ko?
Yana kan aƙidarsa na muni.
Na mummuna aƙidarsa. Eh, ko kun haɗu hoto da shi, wai an haɗin kai. Ba fa barin mummuna aƙidar yayi ba fa, tana nan da ita ne ma ki so ya yaƙe ka dan makirci ko haɗa kai da shi a haka. Kuma ina to ta shikenan, tunda su izala ai, tunda mu ba ma cikin su, ai ba su ɗauki shawarar mu ba. Ba su ɗauka, ba su ɗauka, ba su ɗauka, ba su ɗauka, ba su ɗauka. Aiwa, wanda bai ji ba wanda ya ji hoho. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Mana sige na yi wasu
Ana cikin wannan karatun da aka yi Da suka ɗauko ɗan wani gini bidiyo ne, ban san farko da ƙarshen da na Albani.
ne. Na Albani.
Sai ga wani Allah da mai ce nan gaba ɗari ɗari da zo su bi mu.
Yawwa, kaga suka yin ko? To ka duba ba, Albani da ya zo magana sai da ya ce ku dan uwarku kun haɗa kayan naku. Albani haka ya faɗa, ya ce kuna bin junan ku sallah, ni ne za ku zo ku haɗa mun kai. To suka ga ji an ɗauko an yanko ɗan wani karatunsa, aka ce ga yau Albani waliyin Allah ya ce dama da izala da riƙa so sa ne, to yanzu an haɗe da kowa da Allah wanda iya rayuwarsa abin da yake yaƙa. Kaga yanzu an ɗauko ya wata magana, wata munasaba, an zo an jona kuma ya ta tafi daidai yadda ake so. Kaga shirin TikTok ko kaga shirin zamanin nan ko social media, duk ladan sharri, ka gani ko? Allah ya sauwaka. Haka ne, Allah abin da ke faruwa kenan. Allah ya sauwaka. Allah ya mu gode ma Allah. A'a, mu duk wani ɗan biɗa ba maganan haɗin kai. Lakum dinukum, je kai naka bina mu muka tashi gaban Allah, Allah ya mana hukunci.